Yanzu nan nake ganin wani ɗan majalisa a jihar Kano ya fito yana faɗar wani abu da 'yan Najeriya ya kamata su tsaya su saurara. Jama'a, wannan shine Abdulmumin Jibrin da yake cikin House of Representatives daga nan Kano kenan a Najeriya, wanda ya fito ɗazu ne yake cewa shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu baya iya yin bacci saboda yaran can da aka sace a makaranta a Najeriya. Wannan fana zuwa ne fa bayan wani fresh attack da aka yi a Taraba, wani sabon hari da aka ƙara kaiwa a jihar Taraba. Ba iya Taraba ba, na ga an kama wasu celebrities, an kidnapping wasu celebrities guda biyu a kudancin Najeriya, sannan an kama tsohon ciyaman ɗin APC a Najeriya, suna nan a cikin daji, ina ganin bidiyoyin su, ko in ce muna gani. Maja wannan, akwai wasu gwamnoni a Najeriya da wannan falamarin na tsaro fa suke fitowa suna yin wasu irin maganganu ga mutane. Kamar gwamnan Delta State da yake fitowa yana cewa project ɗin shi shine ya delivering wa Tinubu, ma'ana project ɗin shi abin da ya sa a gaba shine yadda shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai koma a samu na gaba. Wanda kai tsaye hakan ke nufin ba wai ya mai da hankali wa mutanensa bane, ba wa state ɗinsa bane, ba shi kaɗai ba, akwai mutane da yawa. Akwai gwamnoni da yawa a Najeriya da target ɗinsu, babban aikinsu shine su yadda za su mai da shi mulki. And imagine with that ka zo kana gaya wa 'yan Najeriya irin wannan magana. Gaskiya, magana ta gaskiya fa, an ga makwancin ku. Anyway, koma dai menene, Allah subhanahu wataala ya gyara, ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana mafita a Najeriya. Na ƙarshe, kamar yadda aka saba, ga wanda suke buƙatar data mai kyau mai inganci, musamman wani lokaci da ake matsalar network, ku sauke manhajar GT Mobile Data. Matsala ta MTN da Airtel, wannan application yana ƙoƙari ya delivering services mai kyau wa kwastomomin sa. Saboda haka idan kuna siyan data irin ta wannan saurin karewa ko kuma ba mata da kyau gabaki ɗaya, ku ga da GT Mobile Data. Wannan application yana nan a Play Store ko App Store, ku je ku sauke ku fara amfani da shi. Ma da bidiyo na gaba.